Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a teburinmu na Gari Ya Waye. Muna muku fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Da ni da abokin aiki na ke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, da fatan kuma za ku ji daɗin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Malam Muhammad, ko Oga Muhammad zan ce ko Alhaji Muhammad zan ce ne ko comrade ne, honorable?
Maryam. A ni ba malam din, malam din ma kika ce na janye su. A comrade ai ɓangaren can ne. Ni yanzu yadda kika sa gilashin nan, inda zaɓe za mu tsaya takara ta zaɓa kwamarawa, to da kin ci.
A'a. Eh. Aha, ba dai.
Wallahi kuma kin san ɗazu nake cewa da kika shigo ban gane ki ba.
Ina.
Na farko wannan sabon ɗaurin ban san wacce ta miki ba, ya kamata ki dan bata wani abu.
Ehe.
Sannan kuma ga wani gilashin dai na ga abin da na ce to muna so mai magana, ina ganin kamar akan abin da ya shafi masu kallo yana zuwa, abin da ya shafi magana da yaren Hausa.
Kaga steps.
Kwanaki na yi magana kwana biyu nan na riƙe abin da zan ce na ɗan riƙe wuta akan abin da ya shafi yaren Hausa.
Eh. Ai ni da na ga ka ajiye tab ɗin ma na ɗauka wani boxing zamuyi.
Eh, saboda so nake mai magana ta gaske ne.
Eh mana.
Kwanaki kin tuna Dr. Bello ne, ɗan Kano ɗin nan da yake Bello Galadanci wanda yake a China, yana yawan yin abubuwa na ban nishaɗi, wani lokaci yana isar da saƙonni.
Eh, haka. Na ban dariya da nishaɗi.
Dama da aka yi Zoom da shi a nan ya ambaci cewa shi malamin makaranta ne.
Eh.
To kwatsam sai ya fito, hukumance ya wallafa wata bidiyo inda yake nuna yadda yake koyar da 'ya'yan Chinese ɗin Turanci.
A can China kenan.
Abin da ya ban sha'awa shine su yaran Chinese ɗin ana koya masu Turancin, amma abin da ake fara yi shine a yi da Chinesanci.
Eh.
Kin gane, in yayi Chinese sai ya gaya musu can, sai su ce "This is my mother."
Su fahimta da yarensu.
Okay, here is my mother. Okay, Turanci ake koya musu amma da Chinesanci. Abin da yasa na so mu ɗauko wannan
Bi ma'ana dai sai an ɗan jajjaga musu shi da yarensu sun fahimta, sannan kuma a ɗora da Turanci.
shine sai shine ga 'yan laptop ɗinsu, laptopai, kin gane suna da laptop ɗin tana da yawa kenan, laptopai haka yawa an ɗan jera musu a gaban su, suna ɗan duba "This is my mother", ɗan sa musu hoto.
Eh. A cikin harkar girma.
Abin da nake so mu gane shine a jikin laptop akwai hoton mahaifiya, "This is my mother", an gaya maka da Chinese ka gane.
Haka ne. Eh. Yawwa.
Matsalar mu ita ce idan ana koyarwa a nan makaranta mai tsada, sai ka zo ka wuce ta taga, sai ka ji malamin yana koyar da Turanci da Hausa, haka duk kai zai ce ya cire 'ya'yansa.
Ah, tuni za ka ji ƙorafi, tuni za ka ji ana ai ba ma a ƙananun makarantu ba.
Tunaninmu ne ya kamata ya canza.
Hatta jami'a da kake gani ko idan malami ya yi dinga bayani da Hausa sai a dinga ce a kai wannan malamin bai fa san me yake ba.
Da Hausa.
Ɗan Turancin nan ma bai iya ba.
Shine kuma sirrin Maryam. So da yawa malaman jami'a za ka ga ƙwararrun wanda suke gamsar da kai, su koyar da kai, su ganar da kai, yawanci ba su damu da tsurar turancin ba.
Haka ne.
Shi tsurar turanci matuƙar ka san abin da kake yi.
Sosai. Kake yi.
Gara mutum ya wayi gari abin da ka koya masa ya gane ko da bai ji turancin sosai ba.
Eh. Tabbas.
Yana da kyau a ji turancin.
Yana da kyau, amma kuma me ko abu aka gaya maka da Turancin, idan aka yi maka bayaninsa da yarenka ka fi ganewa, ka ɗauka. Ai Turancin ba wai shi ake so ba, fahimtar ake so.
Fatima ma sai gyaɗa kai take. Hello, good morning Fatima.
Barkanmu da safiya.
Yawwa, an tashi lafiya?
Lafiya lau, ya aiki?
Kaga ka mata Turanci sai ta maka Hausa.
Eh, ya so nake nan gwada kin san su ma kamar turancin abin da take gaya mana abin da za ta yi, za ta ce ana buƙatar menene, ana buƙatar.
Ta fahimta kenan. Haɗa mana slangs na rara.
Eh to yau abin da za mu yi stir fry noodles. And kuma in zan ɗan ƙara wani abu akan maganan turancin nan da kuke ko. Ni fa Muhammad da Maryam, tun da na ga za ka ga kamar like mutanen China ɗin da ka fara ba da misali da su, za su zo irin ƙasashenmu da garuruwan su zo su yi harka ta cinikayya. Ba su iya turanci ba, ba su iya yaren mu ba, amma wani lokacin za a samu tafinta a yi wannan abun nan ɗin.
Haka.
So maganar ka ce zaka tada hankalinka dole sai ka ringa magana da wani yare da ba naka ba. Yana da kyau ɗin ka koya saboda a samu sauƙin communication, a ringa fahimtar
Haka ne.
Ba sai ka biya ba.
juna. Yauwa, ba sai ka biya ba, amma dai ka ga yanda zama kamar wasu idan ma baka iya ba musamman turancin nan,
Eh. Eh,
A ka shiga
wallahi sai ka zama wai
wani
uku.
abin dariya.
gara ake kallon ka, kai kuma kana gara
A ringa nuna ka.
Ka shiga one chance.
kuɗinka.
Muna magani ko ba a irin abin nan ba ko a social media. Wai in wani ya ɗan yi bidiyo ya ɗan yi wani abin turanci sai ka kawai abin yayi trending ana ta mai abin nan.
Yanzu dai ba faɗa mana da Hausa abin da zaki dafa.
To ba yarensa ba ne ba.
Akwai stir fried ne, na san akwai stir fried a ciki.
To stir fry noodles, stir fried noodles, a bata a stir fry noodles ɗinta.
Muna dawowa, Fatima.
Yauwa ne, shi kenan.
Masu kallo, bari mu je ga zango na farko a cikin jerin gwanan shirye-shiryenmu, shirin na Harshe Tubalin Ginin Al'umma, kuma harshen na Hausa da Hausa za a gabatar da shi. Ga shirin harshe.
To barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka, muna tattaunawa akan addinin Malam Bahaushe kafin zuwan addinai daga saukakkun littattafai tare da Dr. A.S. Bello. Dokta, kafin mu tafi kana bayani akan yanda ake tsaga dabba a ci, mu dai wuce wannan dai abin dai ba daɗin ji mu dai.
Na'am. To.
A wancan lokacin A wancan lokacin akwai binciken da ya nuna ko a wancan lokacin akwai mutanen da ba sa yin kowane irin addini daga na gargajiyan har na zuwan saukakkun littattafan nan, akwai wanda ba sa yin kowane addini?
Ina magana ne akan na'am. Na'am. Eh, dama aikin san shi Allah ya halicci dan adam ne domin ya bauta masa.
Ya bauta masa.
Wa ma halakal jinnu wal insu illa liya'budun. Sai ni ba malamin addini ba ne, almajiri ne.
Ka dai ɗau hanya.
Yawwa. To don haka amma su in kin kula lokacin ai babu addinin musulunci ma.
Haka ne.
So balle su san cewar ai ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce a yi da kuma kar a yi.
Tabbas.
To don haka mutum akwai wanda yake ya yarda da abin da yake bauta masa, akwai wanda kuma shi gaba ki ɗaya bautan ba yi yake ba.
Ba yi yake ba.
Bai kuma damu da ita ba.
Kawai rayuwarsa yake Cikin sha'ani.
Da rayuwarsa kawai ke da mutum ɗinsa yake yi. Kwarai da gaske.
Ba shi ba kaga ba ruwan shi da yan yanke yanken baƙaƙen kaji.
Ko da mutuwa aka yi, kin ga akwai buki da ake idan aka ce yau an mutu. Wanda yake ai mutuwan ma ana ganin cewar ba ta tabbata ba, saboda me duk wanda ya bari ma aka ɗauki ransa to bai jure ba kenan.
Baya ibada kenan.
Bai jure ba ne. A belief ɗinsu kenan su wancan mutanen wancan zamani.
A wancan lokacin.
To ai zaka iya yakata ma ita mutuwar in kana so.
Ita mutuwar in ta zo ai ta dambe.
Eh, in kana so. Eh. Eh, ta dambe da kai zo ba.
Kuma sai ta ƙyale ka.
To su a nasu ra'ayin kenan.
A lalle mutuwa na tsoron mutanen da.
To don haka saboda ƙarfin imanin abin da suke bauta cewa ai bai isa a ce yau an ɗauki ransu ba misali. Misali yanzu mutum ne mafarauci ya zo idan zai mutu ana bikin binne gawa a wancan zamanin, da kansa yake kai kan cikin kabarin ya jefa kansa a ciki.
Tabbas. Ita gawar?
Ita gawar.
Bayan ta mutu sai ta tashi da kanta.
Kanta, bayan an mata wasu ɗan mun za a binne ta, idan mutum misali mafarauci ne, to da kwarinsa da bakansa da kayan farautar tasa duka za a samu shi gabaki ɗaya a jiki. Kuma a yi wa gawan a yi wa gawar kiranye ta taho ta je ta faɗa cikin wannan ramin.
Kaga an ma huta ɗaukan gawa. Da kanta. An huta ɗauka.
Bayan an tanadi kayan shaye-shaye na giya Na giya a gefen kabarin mana.
A cikin kabarin?
Na giya, ba fa giya irin wannan ta zamani ba, ta da da ake magana. Yawwa, an yanka abubuwan yanka da an zubar da jini, an abin nan da sauran inda halima hatta duk wasu abubuwa da yake amfani duk za a haɗa abin nan shi da su.
To.
Daga nan sai kuma a fara kaɗe-kaɗe ana mai sai a goce da kiɗan, masu ganga su kauce da kiɗa. Ana zagaye wannan kabarin ana bikin binne gawar shi kenan.
To bi ma'ana su waɗanda ba sa kowane irin addini a wannan lokacin.
To, shi nake Ai su addinin su kenan, su kuma sun yarda da wannan abin da suke kenan.
Su nasu addini kenan. Su shine abin da amma ba sa addini.
Ba sa abin da suke kenan.
Su kawai abin da kenan.
Misali kin na maki misali bikin mutuwa kenan a wancan zamani.
Na'am.
Amma da addinin musulunci ba kin ga duk ya hana wannan abubuwan, duk ba yin su ake ba.
Gaskiya ne. To a wannan zamanin wani addini ne za a ce Bahaushe yana yi? Wasu addini ne a wannan zamanin?
To addinin da Turawa suka zo mana da su, misali ka Kiristanci, kin ga missionary suka zo da Kiristanci, Laraba suka zo da addinin musulunci.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Kuma alhamdulillahi an karɓe shi kuma biyu kuma ana yi.
Amma idan ka ce Larabawa, akwai Larabawan da ba sa addinin musulunci.
Eh, amma kuma su waye wanda suka fara shigo da addini daga yamma, daga Borno suka taho ƙasar suka shigo, daga na suka taho? Daga gabas suka taho.
Daga gabas.
Kuma ana kyau zaton ana ganin kamar fararen fata ne, Wangarawa fararen fata ne su To su suka zo da addini ƙasar Hausa suka yada ta, kuma Larabawa suka assasa ta.
suke addini.
Sai ga yawanci addini da ɗabi'u da al'adu irin na musulunci suka tasiri ga Bahaushe yadda ya kamata.
Na'am, a wancan lokacin akwai abubuwan da Malam Bahaushe, ka in ce malam ka ƙara, akwai abubuwan da Bahaushe ya ɗauka da muhimmanci irin su bori, tsafi, ya tasirinsu yake a wancan lokacin?
To a za ki ga cewar shi bori ɗin nan ma da farko ai asalin kalmar bori ɗin ta samo tushe ne daga Yadda abubuwa suke gudana a zahiri. Yanzu idan kika ɗauki a kutan nan kika zuba kulli a ciki, za ki ruɗe. Idan ya fara tasowa yake yi?
Yana ɗan tafasowa ɗin nan.
To murfin ya zai yi?
Zai dinga
Daga nan fa sai ya faɗi.
sai
In an fara bori ya fara daga nan kenan.
To.
Ai daga aka fara borin misali. Sannan akwai kalmar kuma bauri. Masana irin su Bunza sun kawo cewar idan zaka sama mutum abu mai bauri a baki, ya baki zai ringa jin ba daɗi haka nan.
a bakinsa, Za a dinga matsa baki.
Yawwa, to kaga daga nan ma za a ce bakin shi yana bauri, bakin shi na bauri. Daga nan bori sai ji ba daɗi. Idan mai bugarwa ne ya fara yin wani irin ya tanganta haka nan ka ji ya faɗi a ƙasa.
Ma'ana borin ba shi da daɗi kenan.
To ga masu yi suna jin daɗin abin da suke yi saboda sun yarda da shi.
Haka ne.
To ita bori ɗin nan iri-iri ce. Akwai borin magani, akwai borin giri, akwai borin girka, akwai kuma bori na manta na hudun dai. To amma abin da ke faɗa shine bori dai shi dai wasu sun ɗauki a matsayin wasan kwaikwayo ne.
Ba gaskiya
ba gaskiya ba ce. Masana irin su Kufurula da sauransu. Wani suna ganin a'a, ai bori bauta ce ta gargajiya, domin masu yin ta sun yi da ita cewar idan mutum ba shi da lafiya zai iya zuwa a je a yi mishi bori a girka shi domin ya ware daga abin da ke Daga abin da yake damunsa.
ya tashi, A girka shi kuma? Ba dai a tukunya ba.
A'a, ba irin wannan girkan ake nufi ba.
Da sauƙi.
Ai girki daban, girka daban.
Girka.
Wannan girka ce, waccan kuma girki. Saboda haka akwai mun tsakanin girki da kuma girka.
Da girka. To madalla.
Daga gir aka samu girka. Wa'ana akwai abubuwan da za a buƙata irin su tabarmi, irin su kaji da kayan saƙi da su zuma da nono da ƙwarrai da faifai.
Duka. A girka shi da
Za a tafi aje a yi borin girka.
To.
Domin ana so wakila a sa wa mutum wani aljani zai dinga taimakonsa al'amuransa na rayuwa na yau da kullum don cin nasara, ko kuma a cire wa mutum wani abu da ike damunsa a jikinsa.
To Dakta
Kin ga wannan borin girka.
To Dakta, bari na dakatar da kai lokaci.
Amma borin magani shi kuma wannan ana so a cire ma wani abu, a yi mutum magani ne akan misali yanzu ke misali a ce ku a wurin magidanki kina kishiya da kishiya, to sai ki so ki mata ki maganinta, to sai ki zo sai a yi miki borin magani.
Dakta, lokaci fa ya riga ya ɗaga mana hannu. Na ji magana kishiya ƙarasa.
Yau.
Lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu, Dokta, a nan za mu dasa aya. Mun gode ƙwarai da gaske.
To, masha Allah.
Masu kallo, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da mu. Za mu dasa aya a daidai wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora. To barkanmu da shigowa zauren Harshe Tubalin Ginin Al'umma, inda muke tattaunawa akan tarihi da al'adun Malam Bahaushe. A yau za mu tsunduma kundin tarihi inda za mu yi bayanai akan addinin Malam Bahaushe kafin zuwan addinai daga saukakkun littafi tare da Dr. A.S. Bello. Dr. Sannu da zuwa.
Yau barka ka dai.
Daga Zariyan kake ne?
In Allah ya yarda.
Ko kuma dai ka ɗan kwanan mana a Kano?
Ai ku ba ku da wurin kwana ai.
Za mu fara cajin kafa in ka shigo.
To ba da me?
A'a, in ka zo mana za mu dinga cajin ka mana.
Da a ce za ku ɗauki nauyin yadda ya kamata, ai da shi zan dinga saki jiki. Shikenan.
Allah.
Allah kuwa.
A mu za mu ma ɗauki nauyin ka?
A'a, to a ba ku da mene ba?
Yanda Kano take da daɗi a ce sai mun Ka yi zaman ka can.
A suna ba? Mu gani a ƙasa.
Ka yi zaman mu dai mun san dai.
Mu gani a ƙasa.
To shi kenan. Dakta, ka ji maudu'in da za mu tattauna. Shin wani irin addini Malam Bahaushe yake yi a da?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko zan mana dan matashiya. A kin ce Malam Bahaushe. To ai da malam da Bahaushe duka suna ne.
To.
Wannan suna gama gari. To amma in kika cire malam kika ce Bahaushe, ina ga ya wadatar.
Bahaushe. Ko ba ma guje zan ce?
A'a, ki ce Bahaushen ma kawai.
To.
Saboda da kika ce Malam Bahaushe ana ganin kamar kin kaskantar da shi ne.
To.
Ai kalmar kaskantarwa ta ce da mun Malam Bahaushe. Sai a ce Bahaushe mai ban haushi. To Malam Bahaushe, kin haɗa malam da Bahaushe duka suna abu lokaci guda.
Gaban haushi kuma da a guri ɗaya.
To sai ki ɗauki ko malam kalma ce ɗaya mai zaman kanta, Bahaushe kalma ce ɗaya mai zaman kanta, kuma duka suna ne gaba ki ɗaya. Wannan suna gama gari, wannan kuma sunan mutum.
To mu ɗora akan Bahaushe.
To don haka Bahaushe. Yawwa. Me ka ce ma?
Addinin da Bahaushe yake yi a da.
To a Bahaushe yana da addinai wanda ya danganta tun ga bautan gida, wanda belief ɗinsu shine yana da Yaƙinin cewar abin da yake bautawa a cikin gidansa to shine Allahnsa. Sannan kuma akwai bauta na gari ga baki ɗaya, wanda wasu suna ganin bori ma bauta ne, wanda wasu kuma suna ganin bori a'a wasa ne.
To.
Masana irin su Koforola 1979 suna ganin ai bori kawai wasa ne, tunda za a tara mutane ne a dinga tsalle-tsalle, ana garaya, ana sauransu.
Gaskiya.
Wasu suna ganin masana kuma irin su Bunza da su SS Sudan, wani shehin malami ne a jihar Sokoto, jami'ar jihar Sokoto, yana ganin cewar ai lallai bori ita ma bauta ce, don an ce tsafi gaskiyar mai ita.
Na'am. Eh.
So don haka wayannan abubuwa na bauta na ya ƙwarai da gaske bori bauta ce a wurin su ga wanda suka imani da ita kenan.
Akwai wanda suke bauta wa bori kenan. Eh. Mm. Mm.
So don haka duka waɗannan addinai na gargajiya waɗanda yake ana yin su a gari gari, kamar yanzu nan Kano, a da can ana bautar Tsumburbura, yawwa, wanda Barbushe shine yakan yi tsani tsakanin mutanen da suke ƙasan dutsen Dala da kuma Tsumburbura wacce ake bauta mata.
Mm. Mm. Eh. Tsumburbura. Da tsimburburar.
Kin ga wannan ai bautan gari ne wannan.
Mm. Ita tsumburburar gini ne da suka yi suka ajiye kaman gunki ko kuma dai wata aljana ce?
Kamar a'a to da a ce zaki karanta littafin Uba Adamu Kantoma, mahaifin Professor Abdullahi Uba Adamu, ya rubuta littafi akan tarihin ƙasar Kano da ko da ibadu ko da addini ne da wani abu da haka dai.
Mm. Mm.
To a cikin littafin ya yi bayani yadda Tsumburbura take da yadda Barbushe yakan tsaya tsakanin shi da mabiya, da kuma yadda akan yi bauta a zagaya dutsen Dala ana bauta mata, akan tafi kuma da abubuwan bauta domin ta sha jini, su bakin dan taure, su dan akuya da sauransu a yanka da sauransu.
Na'am. Mm. Da Tsumburbura. Mm. To.
To wannan wani fage ne kuma daban wanda yake ba za mu iya buɗa shi ba.
Mm. Haka.
Amma wani sani shine da a taƙaice, Katsina suna da abin da suke bauta ma,
Eh. To.
Zamfara suna da abin da suke bauta, Kano suna da abin da suke bauta.
Na'am. Mm.
Ma'ana kowane gari ƙasar Hausa, Zazzau misali, yawwa, Zazzau suna da abubuwan da suke bauta kafin zuwan addinin Musulunci, kafin zuwan addinai da suka biyo bayan bauta da aka yi na gari da kuma na gida.
Kowane sashen Bahaushe dai, eh. Eh. Haka. Mm. Na gida.
To idan muka dawo kuma kusa-kusa cikin gida, za ga su ma gidaje suna da abubuwan bautansu, allon da suka yi imani da su, idan kai kaza kaza zai same ka.
Mm. Mm. Bi ma'ana in an je an bauta wa tsumburburar suna da wani a gida ko kuma masu bauta wa tsumburburar daban.
In ba kai suna wani abun bauta na gida.
To.
Akwai bauta da ake yi kamar misali yanzu bari muke misali da namu na wanda muke ciki, addini da muke ciki yanzu.
Mm. Mm.
Misali yanzu ranar Juma'a ko ranar sallar Idi ba duk akan fita baki ɗaya gari a je a ko?
Gaskiya ne, a je a yi bauta.
To sannan kuma ba ana yin salloli kuma na cikin unguwanni ba.
A cikin gida tabbas wanda za ka yi naka.
Sannan kuma misali ku mata ba kuna sallah a cikin gida ba misali. To haka shi ma tsarin bautan sa yake.
Eh, eh. To.
Akwai addinin da ake yi kawai a cikin gida ne.
A cikin gida. Amma dai ita dai tsumburburar ita ake bautawa.
Ita kuma sannan kuma akwai kuma addinin da yake iya wasu tsarin mutane ne suke yin sa a cikin unguwarsu inda suke a wancan zamani.
Eh. Mm. Mm.
Sannan kuma akwai addinin da yake gabaki ɗaya gari shekara shekara akan haɗu a yi su, kamar irin su a bikin shan kabewa, irin su bukukuwa na addini ne, irin su na buɗan daji, irin su.
Mm. A yi shi. Mm. Shi bikin shan kabewar, kabewa ake tattarowa ne?
To bikin shan kabewa wato biki ne wanda a zamanin da yawanci za ki ga akan zo da kabewa ne a zo a ajiye ta, wanda bayan an yi wasu 'yan tsibice-tsibice, an yi wasu 'yan kiraye-kiraye ƙwarai da gaske, an kikkira wasu abubuwa haka na bauta da irin su baƙaƙen kaji da irin su tsamiya da irin su ɗata da sauransu.
Mm. Mm. Ɗanyarta. Mm. Mm. Duk a kayan bautar.
Za a ta kowannen su inda za a ajiye shi.
Mm. Mm.
To bayan an hau an kaɗa garaya, an kaɗa goge, an yi sama, borin ya hau kan mutum sosai, sai ya yi sama sai ya zo ya sauka kan wannan kabewan das, ya zauna akan ta fashe.
Na'am. Mm. Ta fashe.
Kafin ta huce za a yi musu a kwashi damun can, akwai wani daro daga can gefe iya can ya tafarfasa, za a je a ɗebo a je a zuba ta a wurin, a tsintsince hatta ƙwallon ƙwaya ba za a bari a wurin ba, za a kwashe a je a zuba ta a ciki ta dinga tafarfasa.
Mm. Sai a zuba. To. Mm. Ba za a bari ba. Eh.
Can ana kuma garaya, ana goge, ana abin, ana zuwa ana zagaya ta hatta kai wani lokaci tukunna kafin a zo a ɗiba.
Tana ta tafasa. Mm.
Kuma kowanne gida sai an tabbatar cewa ruwan wannan
Mm. Kabewa.
ruwan kabewan da abubuwan da aka hada ya kai a gare shi, wanda ana ɗauka cewar duk mutumin da ya samu isha wannan abu to Cuta ba za ta same shi daga nan har zuwa shekara mai zuwa.
Eh. Mm. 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 Har wata shekara da za a dafa wata kabewa.
Har wata shekara Yawa, kabewar da za a zo a yi bikin wannan kabewar misali.
Kuma kamar yadda suka yarda da shi.
Da kuma an fi shi da kaka. Yawwa.
Kuma yana faruwa din ba a rashin lafiyar.
Baki ji an ce tsafi gaskiya mai ita ba?
Haka ne.
To.
To ina gani ma fa za mu fara dafa kabewan nan ni da kai.
A to kin gani. Sannan akwai bikin buɗan daji. Ko kuma ce shi ma addini ne na gargajiya da ake yi, wanda ke yawancin mafarauta ne za su aika goron gayyata ga dukkan mutane da suke garuruwa, a zo a haɗu a wani gari bayan an aika goron gayyata ga dukkan mafarauta. To bayan an nemi izini gurin sarki, sarki mafarauta zai zo ya buɗe dajin nan.
Madalla.
In aka buɗe, za a tafi dabban farko da aka fara kamowa. To ita za a kawo.
Shi za a ci.
In ba ci za a yi tukunna ai.
To.
Ai ba ci ba. Ai sai an zo an yi wasu turkulle, an yi wasu ƴan tsibici tukunna, an farka cikin dabban nan. Idan abin da aka fara gani a cikin wannan dabbar, misali a ce an ga tsutsotsi da yawa a cikinta, tsutsotsin sai zama cewa suna ta motsi yadda ake misali, to ana sa ran wannan shekarar za a haihuwa sosai kenan wannan shekarar.
Shi za a To wannan kenan.
Ko kuma amma aka ga misali aka ga alamar cewa duk sun mutu gabaki ɗaya, to wannan shekarar za a yi mutuwa sosai a wannan shekarar. To sai a je a yi bauta, a je a aika wasu abubuwa ga abin bauta domin kar wannan abin ya faru ga jama'a.
To bari in dakatar da kai a daidai nan in dan kawo maka ruwa ka sha, daga nan sai mu dora ko?
To masha Allah.
Masu kallo, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, za mu dan tsahirta, muna dawowa.
To barkamu da shigowa zangon baƙi da yau za mu tattauna tare da ɗaya daga cikin masu gabatar da wannan shirin, wato Mustapha Sa'id Kano. Wala akwai abin da ya kamata mu sani game da shi, musamman abin da ya shafi harkokin shari'a da kuma kare haƙoƙi musamman na mata. Za mu ji dalilin da ya sa yake gudanar da wasu ayyuka waɗanda lokaci shi zai bayyana mana. Mustapha, barka da shigowa.
Barka da yi, Muhammad.
An tashi lafiya? Ka san a yau a yanzu a matsayinka na bako kake, bari in maka maraba, amma babu shayi da zan baka na abin saboda bakon gida ne kai.
Ba komai, in na fita na sha.
Ok, an saba ganin fuskar ka a wasu daga cikin rukunan shirye-shiryen Gari Ya Waye, zan iya cewa kamar a zangon zamantakewa, wani lokaci a shirin rayuwar ɗalibai, a kwatsam sai gashi kuma ka kasance a matsayinka na mai karɓar baki, a matsayinka na bako da yanzu ka zama mai karɓar baki. Wannan wani mafarki ne wanda ya zama gaske ko kuma ya abin ya zo maka?
To alhamdulillah, a zahiri na gaskiya da farko ba mafarkin. Da farko ba mafarkin, daga bisani na samu wannan mafarkin. Kuma cikin yardar Ubangiji wannan mafarkin ya tabbata. Kamar yadda ka faɗa, shirin rayuwar ɗalibai kusan shine shirin da aka fara ganin fuskata, wanda kuma mun samu goyon baya sosai a wannan shirin. Kuma me zan ce ne, mun yi influencing mutane da kyau, wanda mutane dubban jama'a suna so su ga suna shigowa wannan shirin. Haka zalika shirin zamantakewa, ni ina jin daɗin shirin. Da na fara attending zamantakewa sai na ji rayuwar ɗalibai na ban da ra'ayi a nan. Na fi focusing akan zamantakewa.
Muktar yana jin ka. Ka fara zuwa rayuwar ɗalibai sai kawai ka to kuma wani abun da zai daure mun kai a matsayinka na zan iya cewa ka fi alaƙa da zaman ka ɗalibi da alaƙa da zaman ka cikin shirin zamantakewa.
Eh, sai
Dalili na kuma shine zan iya cewa a wancan lokacin, ban sani ba ko yanzu saboda na ka sha babbar riga, baka da aure ko kuma manazarci ne kai akan abin da ya shafi zamantakewa. Kar ka gaya mun wani amsa. Amma na ga ka fi kusanci da abin da ya shafi kamar ita.
Baka da buƙatar ka ji amsar?
Ba ni, to ina jin ka.
Abin da yasa nake ƙaunar shirin zamantakewa, kusan ina da abokai da yawa, amma a cikin kashi 100 na abokanai na, daga maza har mata, kashi 70 da manyan mutane ne wanda sun girme min, wasu ma sun yi na zama kamar jika a wajensu. So kasancewan ina experiencing abubuwa daga wajensu, kuma a can office mu na Saloha ina yawan engaging kaina akan cases ɗin aure, marital issues da abubuwa. So nan na samu experience, kuma sai na ga na fi sha'awar ma shirin zamantakewa fiye da shirin rayuwar ɗalibai. In ka kalli rayuwar ɗalibai, idan ba wani malami aka shigo da shi ba, kusan duk age mate ɗinka ne a wannan set ɗin, ban da shi presenter ɗin.
Bi ma'ana abubuwan yawanci abin da ake faɗa kila ka passing through kana da kana da shi sannan ka abin nan.
Ra'ayinmu iri ɗaya ne. Yawwa. Thank you, thank you, thank you. Can kuma wani abu ne sabo da zaka koya kuma da zaka iya faɗa wa mutane su iya fahimta. In ka kalli maganan zamantakewa, kusan northern Nigeria akwai issues na aure da yawa. Zai wahala ka je court, zai wahala ka je irin resolution center da irin consultancy da ake akan marriage abubuwa, ba ga cases ɗin aure ba sun fi yawa da cases na zamantakewa.
Bari mu kalli wannan da kai maganar cases sun aure.
Akwai wani abun da zan iya cewa ka bugi ƙirji ka bayyana shi game da kai, wanda duk da zan ce kana da alaka da abin da shafi karatun shari'a, sannan kuma kana tare da ita wancan cibiya ta Seloha wanda tana wayar da kan mutane akan abin da shafi shari'a da ba da tallafi. Ka fito ka bayyana ƙarara kai kana rajin kare haƙƙin mata, wanda ka ambaci cewa kai radical feminist ne. Bari mu kalli shi wannan batu da yadda mutane suke kallon shi, tunda yanzu ka samu dama na wanda ya kamata ya ringa zama kamar wani ido ko fuska da ya kamata ya wayar wa mutane kai akan abin da yake shi wancan tunani da yadda mutane suke kallo. Idan aka ce mutum feminist ne, mutane akwai wani kallo da suke mashi. Me za ka iya cewa mutane yanzu suke ganin ka game da shi wancan tunani? Idan aka ce mutum feminist ne, kamar yadda kai har da ƙara radical, wannan yana nuna cewa ka amince. Idan aka ce mutum wannan ra'ayin ne da shi, me hakan yake nufi? Me ya kamata mutane su kalla yadda abin ba zai kawo Yawwa, eh.
complication ba? Na ji daɗin tambayan nan fa.
Na'am.
Da gaske I'm radical feminist. Ya danganta da kowa yana da kalan nashi policy din da abin da ya yi imani da shi. Is depends da community da ka tashi. Is depends da suwa kake mu'amala. So ni na ina da experience na mutane da yawa na irin bullying da irin cin zarafin mata da ake, da irin tauye musu haƙƙi da ake, da irin nuna musu ake su ba karan kaɗa miya ba ne ba. Wannan dalilin yasa na ga to akwai wata gudunmuwa da zan iya ba mu waɗannan mata da ƙananan yara, amma purposely mata. Wace irin gudunmawa za a ba su? Idan ka kalli society mu, ba za a iya rayuwa babu mace ba. Ana faɗa su ne backbone in duk society da ta ci gaba. Su kawai ba wani jinsi ba ne da za a bar su a kicin ko a bar su a gida a zaune. A'a, su ma 'yan uwa ne wanda za su zo a haɗa kai domin a cimma buri ko kuma a kawo mu ƙasa ci gaba. Mata da yawa sun kawo ci gaba a ƙasa, mata da yawa sun ba da gudunmawa. Ita ce ta ɗauki rainonka 9 months, wani ma above, wani kuma less than, har ta kawo ka duniya. Ita ce ta baka tarbiyya, ita ce ta kai ka da ma inda ka kai a yanzu. Duk gudunmawar mace ce. Namiji shi wannan supporting yake yi.
Wancan tunanin da ake da shi.
Duk wani abu, duk wani abu da kaga wani ya zama, in kaga zama na ƙwarai, to fa daga uwan ne.
Wancan tunanin da ake da shi cewa ana so a sami kamar abin da ya sa mutane suke kamar na ganin wani raɗe-raɗe daidaita
In ka zama na banza, sai a ce daga baba ne. Na gane. Suke ma abin kallon wani iri, da an ce mutum feminist ne ko da an ce mace feminist ce, sai society ta kalle ta wani iri, a ringa zagi da makamantansu.
Na'am.
So mu muna da wani policy da muka saka ma kanmu: za mu yi rayuwa mun toshe idonmu, ba mu ganin me za ka faɗa, ballantana mu yi retaliating. Ka faɗi magana, mun toshe kunnenmu, ba mu ji ma me ka faɗa ba. Ka mana magana, mun kama bakinmu, ba mu san ma amsar da za mu baka ba. Wannan shine a the three ingredient da duk wanda ya riƙe a rayuwa zai zauna lafiya da kowa. I like peace, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana cewa wannan bakin zai iya kai mutum ga jahannama. So idan muka iya kame bakin, muka rufe idon, muka toshe kunnen mu, lafiya lau. Kawai za mu yi abin da muga ya dace, za mu yi abin da muga daidai ne, ba mu damu da abin da wai mutane suke kallo wannan kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne ba. Kuma one thing, me feminism ɗin nan ne? Duk yanda za ka yi kaga an ɗauki ƙwarya an saka ta a gurbinta, shine feminism a taƙaice kenan. Ga su masu kallo, yana da kyau su fahimta kowa da kalan nashi feminist din. Akwai wata, bazan kama sunanta ba, ta yawan rubuta wani littafin ta Islamic feminism. Yar wani babba ce a ƙasar nan, ta rubuta Islam feminism, mutane sun yi ca a kanta. Abinda mutane suka yi misunderstanding shine maganan equality. Maybe idan mun da sai mu magana equality.
To, ya ba mu damar idan muka dawo din za mu kalli abin da ake cewa equality, duk da akalar shirin namu zai fi karkata ga abin da yake gabatarwa a nan, yadda ta kasance a matsayinsa na ma'aikacin shari'a da kuma mai gabatar da shirin Gari Ya Waye. Muna dawowa. Barka mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A wannan zango na baki muna tattauna tare da abokin aiki Mustapha Said Kano, kuma ya ɗauko jawabi tiriyan tiriyan, duk da akwai gaba ta gaba, amma bari in ɗora a daidai gabar da ya buƙaci ya ƙara mana haske. Kai maganar equality, dama abin da kila mutane suke maganar kenan na kamar daidaita tsakanin namiji da mace, A bayan akwai inda kowanne yake da nashi matsayin, akwai bambanci, akwai wurin da dole mace ce, akwai namiji.
mace.
Me ya kamata mutane su sani game da
Abin da ya kamata mutane su sani, ko abin da mu muke fighting against, zaka ga ka haifi yara guda biyu, namiji da mace, sai ka fi ba ma namijin priority fiye da macen. Idan shi zaka ɗauke shi ka kai shi karatu Cyprus, ita sai ka ce ta zauna a tattare da kai. Idan shi zaka ba shi 1,000, sai ka ce ita bari ka ba ta 500 saboda ta fi shi lowest buƙata. Tun a nan ka nuna musu cewa are not equal.
Tun a nan ka nuna musu cewa ka fi fifita wani akan wani.
Wannan shi kake yaƙa. Mustapha, bari mu dawo abin da ya shafi saboda lokaci ina so mu taɓa wasu abubuwan ne dama.
Wannan shi muke yaƙa, amma mu kalli abin da
Abin da ya shafi wannan shiri, a matsayinka na kamar wanda yake da abubuwan da suka shafi aikin da ya shafi shari'a da wayannan wanda ka ambata, yanzu ka tsinci kanka a matsayinka na mai gabatar da shari'a. Akwai wani kallo da mutum yake wa shiri lokacin yana zuwa a matsayinsa na bako da kuma lokacin da yake zuwa a matsayinsa na mai karɓar baƙi, mai gabatarwa kenan. Me ya fara zuwa maka daban saɓanin saninka, kasancewar ka sabo a matsayinka na mai gabatarwa?
Abubuwa da yawa.
Kamar me fa?
Abubuwa da Lokacin da nake shiga matsayin bako, wannan hasken ma baya damuna.
Okay, na jin.
Amma da na zama host, shi ya fara bani barazana.
Shi hasken nan da yake
Shi hasken, ana cewa darakta yana cewa action, sai na ji drum. Sai na gane ashe ba dan ƙaramin ƙoƙari kuke yi ba. Abinda za ka kalla ɗan ƙanƙanin lokaci, ashe sai a ɗauki lokaci mai tsayi a yi research, a yi kaza, a yi kaza, ka tambayi wasu mentors ɗinka su ce maka kaza shine kaza, maybe ka faɗi wani word ɗin a ce ba a da buƙatar word ɗin nan, cire ta da makamantansu. Wannan abubuwan ya zo sosai kuma ya kasance kamar ma part of challenge ɗina da na fuskanta. Sannan kuma abubuwan da suka zo mind ɗina a part of wannan, na kalli kaina a wani babban mataki da zan iya tattaunawa da mutane masu ɗimbin yawa, wanda akwai wanda a hanya ma sai dai sannu ta haɗa ku, wani ma sannun ba ta haɗa ku ba, amma akan seat za ku zauna, za ka mai tambaya rayuwan shi da duk wani abu mai kamata da ya kama da haka. Wannan opportunity ne, privilege ne.
Banda wannan, akwai wani abin da ya fi baka sha'awa game da aikin, abin da kake tunanin cewa eh, kila aikin ya baka?
Eh, sosai.
Na.
Saboda ina aiki da development partners, development work nake yi, ko na ce a development space nake. So abubuwan da muke is deal with community da mutane. So nan din sai na ga kamar advancing aiki na ne a nan. Can ga abubuwan da nake, babu wani dama ce nake da ita na isar da wasu saƙonni waɗanda muke kalla a cikin community ba mu da halin da za mu isar.
Dama ce kake da ita na isar da wasu saƙonni da kake. Kana gabatar da shiri ranar Litinin, in ta kama kakan iya faɗowa a Talata, kakan iya faɗowa a Laraba, kakan iya faɗowa a Alhamis, kamar yadda yau ka zama bakonmu na ita wannan rana ta Alhamis, ranar da ake tanɗe-tanɗe, kakan iya faɗowa a ranar Juma'a.
Na Alhamis.
Wanne daga cikin waɗannan, akwai shirye-shirye da dama, zan bar kanka mu gani ya kamo maka ka ce duk lokacin da kake rana kaza saboda zango na kaza kana jin daɗin wannan lokacin.
A zahiri na gaskiya, ina son ranar Monday, ina son ranar da ake harshe. Tuesday ne ko?
Ga ta yau Thursday ne, ga ta a ciki.
Thursday ko?
Ya ma manta.
Ina son yau, ina son wannan ranar, kuma ina son zamantakewa a Wednesday kenan. Wa'annan su ne best shirye-shiryen da na fi ƙauna.
Akwai abin da ya shafi ƙila wani wanda kake kallo ko wasu waɗanda kake kallo da irin salonsu ko kuma tsarin rayuwarsu a wajen da aikin da kake a waje da wanda kake a ciki, a cikin gida tare da mu a nan, kana ganin wani irin tasiri salon rayuwar waɗannan mutane ya yi maka, wani irin rawa ya taka a irin kai yadda ka zaɓi kai rayuwarka a yanzu?
Akwai mutane da yawa waɗanda suka zama allon kwaikwayo gare ni ko kuma suka zama allon rantsuwa. Me nake nufi da allon rantsuwa? Wanda abubuwansu da yawa yana burge ni kuma ina kwaikwayon wasu daga cikin policies ɗinsu da ɗabi'unsu wanda na ga yayi kama da nawa. Amma ba buƙatar na kama sunansu, sai dai kuma in kana da buƙata zan iya.
Ai shi yasa nake cewa kamar ya zaka iya ambata a yi ka ce kaza saboda kaza, ka gane abin da nake nufi? Ai dama ce.
Akwai a wani Dr. Mozambique, tsarin rayuwar shi gaba ɗaya mun. Shi ba shi da daidai da sutura, ba shi da sutura ta wuce fari. Farin kaya ne kawai kayan shi.
Kai kuma kana saka shuɗi kaza.
Ai daga ku ne. Ina ƙaunar farin kaya amma studio ya hana. Sai dai ka ce color da makamantansu. Ni ina son farin kaya. Farin kaya na ɗaya daga cikin abin da na fi ƙauna. Kuma na kwaikwayi wannan ɗabi'a ne daga wajen shi, kuma akwai dalilai masu tarin yawa da yasa na kwaikwayi wannan abin. Shi mutum ne mai ra'ayin kansa.
Kai ma mutum ne mai ra'ayin kanka.
Mai ra'ayin kaina, ina da policy wanda duk wanda ya iya
zama da wannan policies ɗin
to zai zauna lafiya. Ni ina son peace, bana son fitina. Duk wata hayaniya bana ƙaunata.
Kana ta maimaita yana son peace. Peace ambassador muke tare da shi. Mustapha, akwai buri, akwai wani tunda mafarkin can ka riga ka yi shi, ka taso gashi ka tsinci kanka yanzu, sai mu ce tunda an yi mafarki, mafarki ya samu, wani buri kake da shi game da shi wannan aiki? Me kake hange, wace irin gudunmawa kai tanadin bawa al'ummar da za su dinga kallon ka nan da wasu shekaru masu zuwa?
To gaskiya ina so like mutane su fahimci kansu.
Da yawa matasa ba su iya sanin su su wane ne ba, sai sun je wani guri sai su fara tunanin ni wane ne. To tun daga farko ya kamata mutum ya san kanshi. So ina so ne amfani da makamanciyar daman nan da na samu ta Arewa 24 mu ringa jan matasan a jiki, mu ringa gaya musu abubuwan da zai sa su san su su wane ne. Idan matashi ya san kanshi, matashi shine kashin bayan al'umma, zaka ga rayuwar ta zama daidai. Amma idan matasa ba su iya sanin kansu ba, zaka ringa ganin su yau an wancan fyaɗe, can an yi fashi, can kidnapping, can haka, irin waɗannan abubuwan duk rashin sanin kai ne. Amma
Mustapha, idan muka koma baya, a wani lokaci sau da dama wahalar da mutum ya sha takan yi tasiri a irin rawar da yake takawa nan gaba, ko jin tausayin mutane ko akasin haka ko wani abu. Me za ka iya tunawa da shi na baya-baya na irin gwagwarmayar da ka yi wanda kila ya yi tasiri akan tsarin da ka zaɓi ka yi rayuwa a yanzu, kila kuma kakan tuno da shi ka gode wa Allah irin sauyin da ka samu a yanzu?
Gaskiya abin da ya canza ni gabaki ɗaya ya sa na zaɓi ne makamancin rayuwar da nake yi, rasuwar mahaifiyata.
Allah sarki.
Ta mutu immediately ina gama secondary school.
Allah ya ji kanta.
Kuma ta mutu a asibiti. Na fahimci irin challenge da mata suke fahimta suke fuskanta da kuma irin ƙarancin gudunmawa da maza suke iya ba ma mata. Wannan ne kawai na ga na zaɓi ne focusing abin da ya shafi community da development abubuwa. Wannan shine kurum dalilin, banda wani a fata babu wani.
Menene burinka?
Burina bai wuce na ga rayuwa ta yi kyau ba. Abin da na faɗa ba shi zan ƙara faɗa, kowa ya san kanshi. Idan kowa ya san kanshi to alhamdulillah, amma wannan is not possible kowa sai ya san kanshi, bai zama lallai ba. Amma dai burin muna son mutane su iya fahimtar su su wane ne, kar ka tsallaka ma kowa boundaries ɗin shi.
Ka sa na sake maimaita tambayar nan ne saboda na ga mun shiga wani yanayi. Saboda haka yana ganin kafin abin ya ƙwace mana za mu yin sallama. Mustapha, ai an riga an san kuma an ji abu ne kamata a ji. Mustapha, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode sosai, Muhammad.
Masu kallo, duka duka iya abin da ya samu kenan na abin da za mu iya tattauna tare da abokin aiki na Mustapha Sa'id Kano. Ya tsakuro mana kaɗan daga wasu batutuwan da ya kamata mu sani a tattare da shi. Daga bako ya zama ɗan cikin gida a matsayinsa na mai gabatar da wannan shirin. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
To madalla, shirin Zangon Baki kenan ya gabata. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. A daidai wannan lokaci za mu tsallaka muna ƙwarya tare da Fatima domin ganin yadda za a sarrafa mana stir fry noodles. Stir fry noodles ta ce ne?
Ta ake kin san turanci ne, ni kuma ba na jin turanci. Mutum nawa kike tunanin?
Tsoro kake ji dai, kar ka faɗa masu kallo a ta yawo da kai online, ni na sani.
Amma zan iya faɗa da Hausa ko? Yanzu a tunanin ki mutum nawa ne suka yaba wa gilashin? Gilashi.
Haba. Ai kowa ya ga glass ɗin nan. Ya zauna akan fuskan nan. Haba wa.
A da za ki fito mutum nawa suka yaba?
Ba sai an je nan ba dai.
Kin san Fatima da zaki tambayar a asusun banki fa.
Eh.
Kada keke ma ɗazu da muke magana kika ce ko ba kya jin turanci ko ba kya son a yi magana turanci ne ɗazu kafin ma mu zo nan, kafin ma Maryam ta shigo ɗazu kike ce mana.
Asusun banki ma sai da Hausa kenan.
Eh, da su in za ki faɗa da Hausa.
A sai a yi rigirge wanda ya riga faɗan nashi.
Idan na faɗa- In na faɗa zan ji alert?
A Fatima, ba sai kin faɗa ba, dan na san ke da kuɗi ba kya reject inda magana ce. Fatima, yanzu bismillah. Menene ne su? Akwai shinkafa, akwai noodles dai a ciki. Akwai kuma fry, akwai star a cikin abin da zaki, bismillah.
Taliyar yara. To na gode. Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a ita wannan stir fry noodles din, ana buƙatar mai, ana buƙatar sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, ana buƙatar dark soy sauce, ana buƙatar koren tattasai, kabeji, karas, ana buƙatar sausage, ana buƙatar albasa, ana buƙatar attaruhu, sannan kuma da noodles, wato taliyar yara kenan. Na haka sai ku biyo mu don ganin yadda girkin zai kasance. To masu kallon mu, yanzu abin da za mu fara yi shine za mu dan fara tafasa ita noodles ɗinmu, wato taliyar yara. Kamar yadda kuke gani, ga ruwa already mun saka shi ya tafasa, don haka zan juye ta. Ba ma buƙatar mu sa mata wani abu a hakan ta, kawai za mu sa ta ta yi laushi. Duk wani su kayan ɗanɗano su abin nan duk ba ma buƙata. So kafin ta yi kuma, abu na gaba da za mu yi yanzu, wannan za mu fara zuba mai a ciki.
Fatima, ba kwai?
Ba kwai.
Ana frying, ana stirring, ba kwai?
Ba ƙwai, ya kamata na saka da ƙwai, amma dai gaskiya da na je cefanen sai na manta.
A wannan lokaci ya rabu da shi, a wannan lokaci ma da ƙwai yayi tsada.
Sai ka ce in an saka ba za ki ci ba.
A haba, a sa maka ƙwai kaman ka?
To kamar ki ake sa kwai?
Ƙwai ya maka tsada yanzu, ba irin ku ake ba wa ƙwai ba.
Oh.
Irin mu jiki duk madara mu ake ba wa ƙwai. In ma za ta sa ni kaɗai za ta sa.
Jiki da alaiho dai. Jiki da alaiho dai.
A haba dai ina.
To ai yanzu duniya tana ji. An daina siyo kwai ma gaba ɗaya.
Haba dai.
Eh, ke kika faɗa ai.
A'a, cewa na yi ƙwai ba irin naka ba ne.
To masu kallon mu, yanzu ga man ya fara zafi, don haka zan zuba albasa a ciki. Za a fara soya ta.
Ka ganta kaftara kaftara ne ana.
Ya ilahil alamina. Ba za ka bari ta yi girkin nan yadda ya kamata ba.
Ai albasa ce na gani zabga zabga.
To mu je ka rage ta. Amma sai dai a cikin man.
Aikin ba yawa ai rabu da
Idan ta fara soyuwa, ta fara laushi, kuma aka fara jin ƙanshinta ya fara tashi, ba wai soye ta za mu ba, to za mu saka attaruhu a ciki. Wannan ana yi ana dubawa saboda ba ma so ta irin dafe ɗin nan ta yi lugub, amma dai za mu bata ta dahu ne irin dahuwar da za a iya ci. To yanzu wannan ta yi laushi, ta ɗan rusuna ba kamar da farko ba, don haka wannan attaruhu ne zan zuba shi a ciki. Ya danganta da yadda kake son yaji, in kana so da yawa za ka sa da yawa. In kuma kana ɗan son shi baya-baya, amma dai ni wannan gaskiya ba wani da yawa ba dai, tsaka-tsaki. To in ya fara soyuwa, abu na gaba da za a saka wannan karas ne, tunda kun san shi karas yana da ɗan tauri, a hakan shi ana iya ci, to amma zan ɗan sa shi daga farko ne saboda ya zama cewa ya fara yin laushi.
Wannan dai vegetable noodles ne.
Stir fry noodles ne.
Stir ɗin nan ba juyawa ba ne.
Baka ji ana ta stirring ba? Sai ma an zuba ta a man ka ji shu.
Ok, shine alamar daɗin ya cu ɗin.
Sannan wannan kuma sausage ne, shi ma zan zuba shi, ina so shi ma ya ɗan kama jikin shi.
Shi ne harka ta samu.
Ba dole sai an sa sausage ba, in kana da shi zaka iya sawa, ko zaka iya amfani da sardine ko da irin mince meat ko ma da irin chicken breast, wato tsokan kaza kenan, duk zaka iya amfani da wannan part ɗin. To a haka kamar yadda kuke gani dai, ni kaina a ido na ya nuna min cewa karas ɗinmu ya ɗan fara laushi. Kun ga ba wai ba shi da ƙarfi yanzu kamar yadda aka sa shi daga farko. Don haka zan zuba ita koren tattasai kenan. In son samu ne idan ka samu irin ja ko yellow za a iya haɗawa, to amma gaskiya ni ban same shi ba, shi yasa na yi amfani da koren zalla. To wannan zan ɗan rufe shi na bashi ɗan mintoci zuwa lokacin da zan kwashe ita noodles ɗin, tunda za mu zo kuma mu zuba ta ne a cikin su kayan lambunmu.
Kin yadda dai yanzu kenan a taƙaice. Kin ji dai kayan lambu.
Na?
Kai.
A to a cikin kayan lambu za a zo an sa masa baturen suna wani stir fry waye waye kawai vegetable vegetable noodles kawai
A to ai vegetables ne kaga a nan?
To ai
kika yi, Fatima.
So kaga kayan lambu.
a'a haba. Ai in vegetable ne duk a ruwa za a zuba su.
Taliya a lambu kawai, taliyar kayan lambu.
A'a.
A'a Muhammadu, shi kansa yanzu kayan lambun ba kowa ne fa ya san vegetables ana ce musu kayan lambu ba.
Can za ka ga taliya kuma a gona. Shi ne ai.
Mun ƙara musu ilimi.
To wancan me wani stir fry?
Yawwa. To ai ka gani tunda na fara ban tsaya hannuna sai yanzu ne. Shi ma saboda na tsaya juye wannan.
To.
Daman kaga ai stirring ɗin jujjuyawa kenan.
In kin lura ke kamar raina ɓace yake fa gaba ɗaya kin faɗo shika-shikan girkin nan amma baki sa ko ɗaya ba. Kin ambaci ƙirjin kaza babu. Kin ce za a iya sa kifin gwangwani babu.
To amma ai an sa sausage.
Kin ce kin
Yawwa.
Shi ma kuma nama ne.
sa sausage ɗin a ciki?
Kana tunanin me?
Na saka mana.
Kana ta tunanin
To ai tunda ta kira
Yana ce yana tunanin ƙwai?
eh yana tunanin ƙwai.
ƙirjin kazan nan na ji bai wahalara ba.
Eh.
Ba kaza ba ƙwai shine damuwan shi.
Ita ma fa daga nan ina jin ta ta haɗiye yawu ya yi lita 8.
A'a ba wannan.
To masu kallo, yadda kuke gani, kun ga yanayin dahuwar, ba wai an yi ta irin ta cakuɗe ɗin nan ta caɓe ba. Kun ga still da ƙarfinta, amma kuma kuna gani aka kun san cewa za a iya ci. Veggies ɗinmu, kayan lambu. Kuma da na rufe zan ɗan kwashe wannan, na rage wutar, ba wai a medium heat ɗinta na barta ba. Shi sa kun ga har yanzu vegetables ɗinmu, ko in ce kayan lambunmu, suna nan da ƙarfinsu. So yanzu ita noodles ɗin ita za a ɗiba, za a zuba a ciki. Ina tunanin zan iya ma juye ta duka, za ta shige ai. So za a zo za a juya ta. Kun ga amfanin rashin saka mata su ɗanɗano a nan gurin dafa ta, saboda already a nan gurin mun riga mun saka. To yanzu jujjuya ta kawai zan yi in tabbatar cewa ko ina ya samu ya juyu, tunda ba ma buƙatar mu ce za mu ƙara wani dafa ta. Taliyan mu ta dahu, komai da komai da muka saka duka a dafe suke. Kuma still dai wutar da na bari na rage ta ne, ba wai na sa ta a high flame ba. To kuma kun ga ƙarin amfanin wannan dahuwar tata, kar a yi ta ta caɓe, saboda ko da gurin juya wannan za ka juya ta hankali kwance ba tare da kana tsoron cewa kana juya tana ƙara caɓewa ko tana ƙara fashewa ba.
Alhamdulillah, ai ta juyu.
Ka bari a juya ta yadda ya
Eh, ni ma abin da nake kalla kenan.
Ta gama juya Maryam, ta gama juya. In juyuwa ta juyu.
To, ka ga Muhammadu, gaskiya a ƙa'ida yadda ka faɗa nan gurin da na a ce ban manta da ƙwai ba. Ina irin dahuwar ƙwan nan da ake yi ba a kaɗa shi da ƙwanduwarsa, so da irin shi zaka iya yi kaɗan sa shi daga gefe ko daga ɗan gefe a kai. Amma dai haka ma ku ci da haƙuri. Na san Maryam ba ta da matsala, don haka naki kasan zai fi yawa.
A ba damuwa. Nawa ya fi yawa.
Muhammadu tun da aka fara yake ta ƙorafi.
Ai shi ba wani ci yake ba.
Amma in kika lura ai jiki duk madara ne, ba sa ci ya fi cokali ɗaya.
Shine ai.
Ai kuma in ka lura wannan abinci ne irin na jiki don madarar.
A ba wannan zancen.
Ka bari dai an kawo taliya 'yan murji ka ci shine irin naku.
Maryam, in za ki faɗi gaskiya kawai ki yi magana kore ku mata ne irin na wannan lokacin muna ganin ku kuna gayu a waje amma kun fi mu cin abinci a gida.
Ha ha ba Muhammad, daga gani na aka gani aka ganka ai ka san wa zai fi ci.
To shikenan ba matsala.
Za dai mu gani.
Zan fi ki ci yanzu kin yadda?
Za mu gani dai, ba sai na zuba maka da yawa ba. Na ya fi yawa.
A ai akwai raguwa a tukunya ai.
To Muhammadu, Maryam, bismillah.
Irin kiran da nake so kenan.
Haka wani zabura. Ka bi dai a hankali.
To bari in ɗaga maki ƙafa ki ƙarasa
Wato an zo gurin ko?
Wallahi ka bi a hankali.
Maryam. Waje Maryam, waje Maryam.
Na faɗa maka irin mu wannan ba irin girkin mu ne.
Ba gaba ɗaya ba demokaradiyya a rabon abincin nan.
Kai. Amma fa tun daga ido.
Ba demokaradiyya, kin ga ta yi kalar kamfani.
Habawa.
A Maryam, kin sani a ƙa'ida abin da ake yi wacce ta shigo ciki wanda aka zuba da yawa su suke yin jawabi su yi wa masu kallo bayani irin tambayoyin da za a yi wa Fatima, ki wa Fatima tambayoyi,
Kafin in gama ka cinye
Muhammadu,
ni kuma sai in fara da sausage ɗin nan.
ka dawo kan nawa. Abin da kake so kenan.
ban katse ka ba.
Kin katse ni.
Kai ka gode wa Allah ma ga abinci a nan. Gefe da gefe da na kalla kawai na hango wani yayi tagumi.
Wayyo.
A can gefen ko?
Eh, ba za dai
Har na tausaya mai.
Kuma ni abin da ya sa to bismillah.
mu ambaci suna ba.
Bismillah.
Sai ana yi ana haɗawa da kayan lambu.
Taliyar yara ce fa wannan, ba girman ka ba ne Allah a dinga ganin ka kana ci.
To ai manya suke yin ta ai.
Taliyar yara ba girman ka ba ne.
Manya suke yin ta. To yara suka dafa ta?
Ai ta yara ce dai.
To yanzu da Allah masu kallo wannan ta kama da yara.
Ana gani na an ga yar cakwai.
Sai ina kika kama da yara?
Yar yarinya.
Ai yanzu a ka'ida a hukumancen kika sa nan gilashin a matsayin ki na yarinya sai an karɓe shi.
Haba.
Wannan ai ba gilashin yara ba.
Gilas ne fa na asibiti.
Gilashin roba yara suke sawa.
Gilas ne fa na asibiti. Na roba kake so a sa?
Kina ji? Yanzu ya kamata ki dan yi mata tambayoyi da Allah ina so in ƙara.
Ni gaba ɗaya abin ne.
Wace tambaya za a mu Muhammadu?
Ji har ka cinye. To, Fatima, ni tambayar da zan yi. Za a iya kamar in kika ce za a iya sa kwai ko? To ya za a sarrafa kwan? Dole sai soyayye ko kuma gurin soyawar Soya kayan miyan, kayan lambun.
Za ki iya dafa shi, za ki iya scrambling da gargazawa, sannan kuma za ki iya ina inda ake soya kwai dai ki kaɗa shi ki soya, yawanci ya fi tafiya da haka ki sa shi a gefe.
Eh, a gefe.
Ko ka mishi irin wanda na faɗa ɗin wanda ba za ki ma fasa shi ba a gudan shi haka da kwanduwar shi, ka ɗan soya shi, ka ɗan barbaɗa mishi ɗan gishiri da ɗan black pepper.
A saka. Sai ya ma fi kyau.
Eh, ai abin da na hango kenan.
Amma fa kin san mutanen mu ba fa kowa ne yake iya cin kwan nan fa.
Sai ya fi kyau.
Tambaya ta gaba, tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba za.
A'a, kin san mu a taste ɗin mu za ki
Ƙara tambaya.
Malam, ka ajiye abin nan, ya haka ne wai.
soya shi ne.
Ya ilahi.
Za ki soya shi ne har kwanduwar ta dahu.
Eh, ta dahu.
Eh, sai ki rage wutan very low heat haka, ki dan yayyafa mishi ruwa sai ki rufe shi.
Eh.
So kwanduwar tana dahuwa.
Fatima, yanzu ni na ɗanɗana abincin nan. Zan iya gaya maki a taƙaice kawai bashin mu da muke banki rashin kazan nan ne. Imagine a ce akwai ƙirjin kaza shi a nan.
An dai sa maka sausage.
To da abincin ya ƙara daɗi duk da yayi daɗi yanzu kuma muna godiya sosai a madadin kamar ita Maryam da ta rage mun wanda zan cinye mun gama rufe shirin da kuma abokan aiki.
Mun sani. Ba komai.
Fatima ya sallama da masu kallo.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallo, duka duka da wannan shirin na Muna Ƙwarya za mu dasa aya a nan sai gobe idan Allah ya kai mu. A madadin Fatima, bakin da muka kasance tare da su da abokan aiki na bayan fage da kuma wannan yar matashiya mai gilashi, muke cewa ku huta lafiya sai gobe idan Allah ya kai mu.
Cakwai.
Ma'asalam, Muna Ƙwarya.
You're welcome. Okay, sir.
Na gode. Kin ga na ɗauko.
Dan tsaya mana, ba ke ba kya cin abincin dan to dan yi to wallahi bata zuba min da yawa ba.
Ban gane in tsaya ba, ji fa dan Allah har ka cinye. Ba wani nan.
Muhammad, ai baka ji ina faɗa faɗa zu?
Muna kallon ka.
Da biyu kika yi wallahi.
Duk inda nake siyan kwai, duk hanyoyin na fa yau rasa kwai nai. Wallahi rasa kwai nai.
Har kunne na je yana motsi.
Abun mamaki.
Fatima yake ce min steya din ta jujjuyawa.
Staring.
Eh, steya ta cakudawa.
Tunda yanzu ka gane.